Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
2023 zuwa 2024, sai mu ce alhamdulillah, sai mu ce wanga ya jaddada kaman alƙawulla wanda shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka tare da gwamnatinsa ƙarƙashin mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suka ɗauka, don sun ce duka za a ɗaukan matakai domin komi kowane al'amari na bara ke tafi da kyau.
Mu bayyana muku da cewar mai girma gwamnan jihar Damagaram ya yi kira zuwa ga darakta na jiha na huskar ilimi na rarraba wannan kayayyaki zuwa ga inda suka dace domin kama karatu gadan-gadan na wannan shekara ta 2023-2024.
Waɗannan furniture, wannan kayayyakin aiki za a hannun ma yara tun gobe insha Allahu wajen ton 150. Ton 150 daga cikinsu duka, kamar yadda ce, an tanada duk abin da kamata a ba ɗalibi shi ɗauki darussa, abin da shahi kayuna, abin da shahi librori, abin da shahi kare, abin da shahi ardoise, abin da shahi ardoisin na gyaran tablo, abin da shahi duk dai abin da ce har kayan aiki na ɗalibai waɗanda suke suna da ragani, wanda aka ce 11 situation de handicap. Bana tabarkalla har wannan materikin mun samu. Kun gani dai, mun zo mun karɓi wannan kuma mun hannunta mu gwamnan jiha, kuma ya ba mu umarni cewa da lalle ya kamata a tantance kowane ɗalibi shi sami waɗannan kayan aiki da ƙasa ta.
Tare da jan ƙoƙari na magabata na Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa, shiga makarantu na shekara ta 2023-2024 sai mu ce za ta kasance daidai wa daida da yanda ake buƙatar ta, tare da kawo kayayyaki na makarantu a cikin makarantun, wanda gwamnan jihar Dosso ya karɓa, kuma ga abin da ke ce.
A jihar Dosso sai mu ce alhamdulillahi, mun samu librori, mun samu kayyuna hannun da ya da na komi, mun samu kaya na wanda ba su gani wanda suke aiki da shi, mun samu na kaya na sport. Mun ce alhamdulillahi, abin muka samu yana da yawa, yana dama, kuma ya isa da a buɗe lakol cikin halayen da ya kamata, ba sai an samu wata matsala ba. Da kan wannan fuska na ce gwamnati ya yi ƙoƙari a cikin lokaci kaɗan duka ƙasa kowa yanzu ya samu. Kuma mu da muke kusa da Niyamai, mu ne aka kawo ma daga baya baya ka a buɗa, amma sai mu ce alhamdulillah. Amma mun ce alhamdulillah kenan na hawan su ba ma zancen su. Kuma sana haɗe da tabbas bana dai inda Allah ya ba mu rai da lahiya za a yi lakol cikin halin da ya kamata, babu matsala. Yanzu ya rage ga sauran masu kama ma ta harkata da lakol, daga uwayen yara da yaran su da malamai da duka sauran su da hannu suna kama mana su masu nasu aiki. Sai mu ma gwamna riƙon ƙwarya godiya da wannan gaugawa da aka yi muka samu za mu fara lakwal a cikin lokaci.
Wannan ɗumbin kayayyaki da kuma sauran wasu abubuwa wanda suka shafi makarantun, a cikinsu akwai littattafai da ake ce makaye 484,641. Sannan akwai kamar littattafai na Ingilishi wanda suka shafi 'yan aji na ta shidda, CZM kenan, 15,457. Sai kuma wannan alluna da ake ce ma arduaz, su 78,848. Sai kuma wannan alli wanda ake rubutu da shi a bakin allo, 12,260. Da kuma wannan shi kansa kayayyakin da ake aiki da su tare da kurame da ake ce ma braille, da kuma kayayyaki na motsa jiki.
Daga nasu waje, ƙungiyar malaman makarantun boko na wannan kasa ta ta Nijar ta Sinan a ranar jiya ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka taɓo batutuwa guda uku da suka shahi al'amurka na wannan kasa ta ta Nijar. Kungiyar ta nuna goyon bayan ta zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da kuma ƙungiyar ta yi da Allah wadai akan dukkanin wata barazana ta ƙungiyar sai dai yawo. Daga bisani kuma ƙungiyar Sinan ta yi bayani kan komawa aji na 'yan makarantar boko da ake shirin komawa a ranar gobe Talata 2 ga watan Oktoba.
Abokan aiki musu halarci wannan zaman, ga abin da suka jiyo mana.
A matsayin ƙungiyar malaman makaranta na Sanan, ta yi lalle kan bata ji daɗi da yadda aka yi juyin demokarasiya ba, amma ta yi na'am da wannan canji da ya zo a ƙasar Nijar, kuma tana kira na gwamnatin gungun ceton ƙasa na ƙasa da gwamnatin riƙon ƙarya su yi yadda ya kamata domin ƙasar Nijar ta samu zaman lafiya, domin ƙasar Nijar ta haɓaka cikin yanayin da take ta yi. Kuma ta wannan dama ce hallo ƙungiyar malaman makaranta na ƙasar Nijar wanda ake cewa Sanan tana Allah wadare da niyya da aka ɗauka na aka Nijar hari dangance da wannan abubuwa da ya a ƙasar Nijar ranar 26 ga watan Juin na 2023. Kama abubuwan da muka yi kuka musamman a cikin su, mun yi zancen tsari na ɗaukar malaman makaranta na kwantaragi a aiki na dindindin. Sanar mutane ne akwai wani gungu-gungu da aka yi a fannin tsarin ɗaukar malaman makaranta. Muna hauta wannan wanda aka yi, wanda za a yi na 2023 nan kan shekara ta ƙare, muna hauta insha Allah, kuma muna kira da babban murya ya kasance duk matakan da ya kamata su ɗauka domin mu ga wannan gungu na fari na ɗaukar malaman makaranta ya abu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na biyu kuma akwai zance na malaman makaranta wanda aka fara ɗauka na sakandare 2,150. Shi ma muna kira ya kasance wani abubuwan an ida shi, an kallama shi kan nan kan ƙarshen shekara. Akwai kuma ɗaukan malaman makaranta na kwantaragi wanda suka jaraba a kwanan nan. Shi ne sa ƙungiyar malaman makaranta ta Sanan tana kira da babban murya ya kasance a gaugauta huɗu wani sakamako domin wani sabbin malaman makaranta su ta a kai su gurin da ya kamata su yi aikin da ya kamata domin tahiyar lakwal ta fara da kyau. A bisa haka ne biro na ƙasa na ƙungiyar malaman makaranta yake kira da babban murya ya kamata a ce don hukuma ta cutan ƙasa da gouvernement transition su sa komi abin da ya kamata daidai domin lakwal ta bana ta kama da inganci kuma ta kama sosai da yadda muke fata.
To madalla, masu kalamu da sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kwami komi ya so yarda abokan aikin mu za su so ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki wayanda suka dafa muka gabatar muku.